Kusan duk wanda yake bibiyar kafar sadarwa ta zamani ya san labarin rashin lafiyar wannan jarumar Kannywood, wato Maryam Yahaya. Tun bayan da rashin lafiyar ta yi tsamari, sai aka fara zargin ana cewa an yi mata asiri ne ko makaru ko sammu. To amma a yau wata jarida ta Kannywood ta yi hira da shugaban hukumar tace fina-finai. Ya ce masana'antar Kannywood ko wani ɗan Kannywood ba shi da alhakin a ce shi ya ɗora wa Maryam Yahaya rashin lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya jarrabe ta da rashin lafiya kamar yadda yake iya jarrabar kowane bawansa. Kuma ana ta cece kuce ɗin cewa hukumar tace fina-finai ko kuma 'yan fim na Kannywood ba su ba ta wata kulawa ba. Shugaban hukumar tace fina-finai ya ce wannan maganar ba gaskiya ba ce, domin duk irin gudunmawar da ya kamata a bata an bata. Ya ce ana ta tururuwa zuwa duba ta da nema mata sauƙi wurin Allah a kowace rana. Kuma ranar da aka gabatar da jana'izar jaruma Zainab Booth bayan rasuwarta, daga nan an ɗunguma kusan duka jaruman Kannywood an je duba Maryam Yahaya. Wannan shine sanarwar da ta fita daga shi Abba na Abba Ismail na Abba Afakalla, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano. Da haka mu ma muna fatan Allah ya bata lafiya ya sa kafara ne. Ku yi subscribing na channel.